Samar da haɗin kan Musulmi da Kiristocin Arewacin Najeriya shi ne babban maƙasudin kafa sabuwar ƙungiyar Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma ɗaya daga cikin dattijan Arewa. Ƙungiyar mai sunan Arewa Cohesion for Peace, Unity and Development Initiative ta fito da manyan buƙatun Arewacin Najeriya da yadda za a shawo kansu tun daga sunanta.
Kamar yadda ka sani, ACF mu muka kafa ta, mu ne uwayenta, har ta zo tana magana guda, Arewa da ta yi magana, ACF ta yi magana, kowa saurara. Amma kaɗan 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 duk aka lalace, yau wannan ƙungiya gobe wannan ƙungiya gobe, har ACF ta zo ya kasance ta zai take yanzu. Abin da ake nema, waye shugaba, yana iyawa, yaya za a yi, yana da support na mutane, sai mutane su amince maka sannan ka shugabanci. Saboda haka wannan ƙungiya mun yi ta ne cewa duk wanda adda wata ƙungiyar ma za mu same shi ya zo mu haɗa kai mu ga mun ceci halin da muka samu kanmu. Talauci ne, ilimi ne, rashin tsaro ne, ya dame mu, ba sai an faɗa ba, faɗa ma ɓannin lokaci ne. Saboda haka muna fatan ku kan mu an jarida ku ba mu goyon baya, ku watsa wannan abubuwan da muke son mu yi. Ba wai mun ba mun tsaya ba biki yau kawai, a'a, abu ne wanda daga yau kullum sai mun da wani abu wanda zai samu haɗa kawunan mu Arewa mu ci gaba.
Mahalarta taron Musulmi da Kiristoci sun yi jawabai tare da tattauna batutuwa da dama akan zaman lafiyar yankin. DW Hausa ta tattauna da wasu mahalarta taron da suka fito daga jihohin Arewa, ga abin da suke cewa.
Idan ka tuna ko ka koma baya, za ka ga cewa Arewa tana zaune lafiya, ana ainihin mu'amala da juna ba tare da tsanan juna ba. To amma yanzu an samu matsala cewa in Musulmi ya je ɓangaren da ba nasa ba, ba zai sake ba, in Kiristan ya je ɓangaren da ba nasa ba, ba zai sake ba, in Bafulatani ya je ɓangaren da ba nasa ba, ba zai sake ba. Dan jam'iyya kaza na gaba da dan jam'iyya kaza, kuma mun fito daga uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka sannan kuma ana kama mu ɗaiɗai, ana kashe mu, ana ƙwace mana dukiyar mu. To shine muka ga cewa ya kamata a haɗa kai a yaƙi wayannan ƙalubale da suke damu mu.
Ana yin ƙungiyoyi da dama a arewacin Najeriya, kamar menene zai bambanta wannan ƙungiyar da sauran ƙungiyoyi?
Abin da zai bambanta wannan ƙungiyoyi da sauran ƙungiyoyi sai ainihin wanda ya kawo tafiyar. Wanda ya kawo tafiyar, mai girma a Tahir Dalhatu Bafarawa, mutum ne wanda yake da kishi, yake da ainihin son kawo ci gaba. Musamman in zan tuna a baya, lokacin da ya sauka daga kan kujerar mulki, shine gwamna wanda ya bar kuɗi a baitulmalin jiharsa. Sannan yanzu lokacin da ake ainihin wannan fama da rashin tsaro, shine ya ɗauki kuɗi naira na gugan naira biliyan 1 ya ba da taimako a waɗanda aka kore su daga gidajensu. To kaga irin waɗannan mutane suna da ainihin kyakkyawan aƙida wanda in sun ce a yi tafiya bin su ba zai zama za a samu rashin.
Akwai gudunmowa da wannan taro za ta ba da saboda kawo sauƙin rayuwa, most especially ma yaranmu, matasanmu su samu abun yi, matanmu, saboda duk wani abin da zai je ya dawo akan mata yake fadawa. Sannan kuma a riƙe gaskiya da amana na yadda komi in za a yi shi a samu sauƙin rayuwa. A riƙe gaskiya da amana. Allah Ubangiji ya taimaki manyanmu a cikin wannan tafiya. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Mun da a tunaninmu muna tunanin shugabannin Arewa sun riga sun gama mantawa da Arewa ga baki ɗaya, ba mu da wani makoma sai dai kawai mu ta addu'a. Amma wannan taro da ya muka zo yau, gaskiyar magana ya ƙarfafa min zuciya, ya ƙarfafa min gwiwa cewa lalle Arewa muna da sauran aiki a gabanmu, kuma akwai gudunmawoyin da za mu iya mu ba da domin mu ga ci gaban ƙasarmu insha Allah.
Dr. Abdullahi Idris shine babban daraktan ƙungiyar. Ya bayyana dalilan da suka sa aka ƙaddamar da ƙungiyar Arewa Cohesion tare da bayyana abubuwan da za su sa a gaba.
Yanzu aikin zai fara. Aikin ya za a yi mu haɗa kawunan mutanen Arewa. Kamar yadda aka sani, kawunan mu ya rarrabu ta ɓangaren addini ne, ta ɓangaren ƙabilanci ne, ta ɓangarori daban-daban. Maƙiya sun shiga cikinmu, sun keta mu, sun farka mu, sun raba kawunan mu. Saboda haka muna zaune a Arewa, muna zaman da ake kira irin zaman 'yan marina. Wannan na kallon gabas, wannan na kallon arewa. Saboda haka babban ƙalubalen mu a yanzu shine ya za mu tattaro kawunan mutanenmu na Arewa.
Wanda za su manta da bambance-bambance na addini da na ƙabilanci da na waye mai ilimi, waye ba mara ilimi ba, wane ne talaka, waye mai kuɗi. Saboda irin abubuwan da yake faruwa da mu na baƙin ciki da tada hankali yana shafar kowa. Kasuwa ɗaya muke zuwa. Yanzu a arewa da mai shi da mara shi ba wanda yake zaune cikin kwanciyar lafiya, cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Ƙungiyar na da nufin haɗin kan al'ummar yankin Arewa, kawo zaman lafiya da ci gaba a tsakanin al'ummar yankin, matsayin al'umma guda kamar yadda jagororinta suka shaida. Mutane da dama ne daga jihohin arewacin Najeriya suka halarci taron, da aka tattauna batutuwa da dama da yankin ke fuskanta, tare da bayyana yunƙurin ƙungiyar wajen kawo daidaito a ɓangarori da dama a yankin. Ƙungiyar dai ta shiga cikin ƙungiyoyin arewacin Najeriya da ke rajin haɗa kan al'umma, wanzar da zaman lafiya da ci gaban yankin. TCL Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.